Alhamdulillahi, masu kallon mu, bayan idar da sallan Idi da aka gabatar a yau 1 ga watan Shawwal, hijiran manzon tsira annabin rahama shekara ta 1441, ga mu tare da ɗaya daga cikin jagororinmu a wannan jiha, kuma ɗaya daga cikin uba a wannan kwamiti namu mai albarka na social media, Alhaji Muhammad Garba Lawesu. Ranka ya daɗe, wani saƙo kake da shi ga al'ummar musulmi na duniya wanda suke kallon mu kai tsaye a wannan kafa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da fari muna gode ma Allah Ubangijin talikai wanda ya ba mu daman zama cikin bayinsa da suka yi wannan azumin. Ati muka karasa lafiya lau, muka zo muka yi hawan idi lafiya lau, muka kuma kare lafiya lau. Wannan muna mai Allah babban godiya a wannan al'amarin rayuwarmu. Sannan na biyu, ina gode ma shugabanni waɗanda suka yi tsare-tsare har muka zo kullum muna zuwa harkar tafsiri, sannan kuma da waɗansu ayyuka na wannan wata mai rahama har Allah ya kawo ma yau ɗin da muka zo muka yi sallan idi. To don haka kiran da nake ga al'ummar musulmai duk duniya shine a ɗabbaka abubuwan da darussan da aka samu a cikin wannan watan azumi. Domin ko da mutum wannan azumin da ka yi ko baka je wurin karantarwa ba, yanayin da a ciki ka yi wannan azumin har ka kawo a yau ɗin nan, akwai darussan da mutum dole ya samu a cikin azumin. Sannan banda haka darussa a wurin karantarwa ko kuma darussa a inda ake zuwa ana wa'insu nasihohi. To muna son mutane su ɗabbaka wayannan abubuwa, su yi amfani da su. Sannan kuma na biyu, ina kira ga duk musulmai su gyara tsakaninsu da juna, a yi zamantakewa kyakkyawa, a yi zama na son juna, na tallafa ma juna, na taimaka ma juna. Don menene? Domin da hakan ne za a samu a haɗu mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan na uku, ina kira ga dukkan musulmai a duniya mu yi duk abin da za mu yi yanda za mu sami zaman lafiya a duk inda muka sami kanmu a duniya, a sami zaman lafiya. Sannan kuma ina roƙon Allah, wa'insu bala'un da suka taso ko na kashe-kashe ko na sace-sacen mutane, har ma muka zo muka sami wannan annoba da ake kira coronavirus ko kuma COVID-19, muna roƙon Allah, Allah ya kawar mana da wannan annoban. Duk waɗanda wannan annoban ya kama su, suna cikin ciwon ko kuma sun kusan warkewa, to Allah ya warkar da su. Sannan waɗanda kuma suka warke, Allah ya kara musu lafiya da abin da lafiya zai ci. Waɗanda kuma wannan annoban bai taɓa su ba, to ina roƙon Allah, Allah ya kara nisantar da annoban daga gare su. Sannan kuma ina kira akan cewa dole ne mu yi tunani, mu tabbatar abubuwan da muka tashi muna yi cikin wannan watan Ramadan ɗin, to mu ci gaba da yin su. Musamman alal misali, kaman karatun Kur'ani, kaman jin wa'azozi, sannan ko kuma sai da sallah da daddare. Kowa da ya zo nan ya ji abin da limamin wannan sallan idi ya faɗa a cikin hudubarsa, musamman magana addu'o'i da wayansu abubuwan da mutane su kamata su yi. Don haka ina kira a gare su mu tabbata mun yi wa'annan abubuwa, domin a wannan addini duk abin da mutum ya yi don kansa ne, duk abin da kuma mutum ya ƙi yin daidai don kansa ne. To fata na shine mun yi sallah lafiya, Allah kuma ya ba mu tsawon rayuwa da lafiya, sannan ya nuna mana na baɗi har gaba da baɗi.
To ranka ya daɗe, a matsayinka na uba a wannan kwamiti namu mai albarka na social media, wato Grand Patron a wannan kwamiti, me zaka ce game da ayyukan da wannan kwamiti take gabatarwa?
Wallahi tallahi, ni ina son gaya muku gaskiya, kun bani mamaki, domin a yanda ake streaming ana samun ku live, musamman lokacin da shi shugaban majalisar malamai yake gudanar da tafsiri a wannan cikin watan Ramadana ɗin nan, za ka ga ana streaming, ana kama ku live, ko ta hannu ta gefen ka ko kuma ta gefen shi Malam Abubakar Muhammad ko kuma na Yunus Abdullahi Musa, duk kowannen ku ana samun ku kai tsaye, sannan kuma mutane suna amfana da shi. Wannan abin da kuka kirkiro kuka kawo na live streaming ɗin nan, gaskiya Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ilimi, ya ƙara muku basira, ya sa kuma wannan abin da kuka fara abu ne wanda nan gaba za ta bunkasa, har mu ma a wannan level namu a zo ana magana Izala Television Online, Adamawa State Chapter.
Allah ya saka da Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin, amin.
Tattaunawa kenan da muka yi da ɗaya daga cikin Grand Patron na wannan kwamiti mai albarka na JIBWIS Social Media reshen jihar Adamawa. Ga mu kuma tare da ɗaya daga cikin iyaye har yanzu, limamin da yake gabatar da kamsu salawat a wannan masallaci na biyu mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos da ke bayan kasuwar Jimeta, kuma shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Malam Rabiu Hassan. Akramakallahu, wani sako kake da shi ga al'ummar musulmi ganin cewa yau ranar farin ciki ne, an gabatar da sallan Idi?
Na'am. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwarmu ta zo wannan lokaci, kuma Allah ya ba mu dama muka gabatar da wannan sallah ta Idi. Muna addu'a Allah karɓa mana dukkan ayyukanmu. Yanda muka samu kurakurai, Allah gafarta mana, Allah ji kan magabatanmu. Mu'assasin wannan ƙungiya, muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wanda yake jagoran mu a yanzu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ƙara masa tsaro da kariya, Allah kuma ya taimake mu. To, saƙona ga 'yan uwa musulmai shine darsa da muka samu cikin azumi na watan Ramadan. Wannan darussa ne wanda ya kamata mu ɗabbaƙa su cikin ayyukanmu, mu ci gaba da aikata su kamar da ainihin malumai suka karantar da mu, suka ja hankalinmu. Mu ji haɗa mara sosai wannan darussa da muka samu cikin azumi, mu ci gaba da ainihin gabatarwa da aikace-aikace wanda muka samu darasinsu cikin azumi. Allah kuma ya ƙara mana taimako da gudunmawa. Wannan ƙungiya ta mu, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mana tsaro da kariya. Duk masu neman su kawo mana damuwa ko matsala cikin wannan tafiya, muna addu'a in masu ganewa ne, Allah ka ganar da su, mu haɗu mu yi aikin musulunci gaba ɗaya. In waɗanda ba za su gane ba ne, muna addu'a Ubangiji Allah ka raba mu da kaidunsu da makircinsu. Allah ƙara mana taimako da gudunmawa. Wannan shine a taƙaice saƙo da nake da shi. Muna fata Allah ba mu dama mu ƙara jin tsoron Allah. Allah ya taimake mu cikin waɗannan aikace-aikace da muke yi. Allah kada ka gajiyar da mu cikin wannan ayyuka na musulunci. A ku da kuke gabatar da wannan aiki, alal haƙiƙa kun cancanci mu yi muku addu'a, domin wannan aiki ba ɗan ƙaramin aiki ba, musamman cikin azumi ku bar duk harkokinku ku zo don yaɗa wannan kalma ta Allah. Muna muku addu'a ta alkhairi. Ubangiji Allah saka muku da alkhairi. Allah haɗa mu cikin gidan aljanna ta Firdausu da rahamarsa, da mu da iyalanmu da haulanmu gaba ɗaya. Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu. Allah ka sa muna cikin wanda Allah kai masu gafara. Allah ka sa muna cikin wanda kai musu rahama. Allah ka sa muna cikin wanda ka ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Dukkan alkhairai da ka tanada ma bayinka na ƙwarai, Ubangiji Allah ka sa muna ciki. Sharrace-sharrace na zamani da yake damun jama'ar duniya, muna addu'a Allah ka tsallakar da mu. Allah kar ka sa mu rabu da imaninmu duk wani hali da muka samu kanmu. Allah ka ba mu jarrabawan da take ba za ta fi ƙarfin imaninmu ba. Allah ka tsare mu, ka tsare 'ya'yanmu, ka tsare mana zuri'anmu. Allah ka ƙara mana taimako da gudunmawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu, mun tattaunawa kenan da muka yi da shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Malam Rabiu Hassan, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Anan muka kawo muku ƙarshen tattaunawa da iyayenmu, jagororinmu, shugabanninmu a wannan aiki. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe, a madadin wanda ya sada da ku, Malam Abubakar Salihu Muhammad, organizing secretary na kwamitin social media na jihar Adamawa, sai ni wanda na gabatar, Abubakar As-Siddiq bin Mustapha, nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.